أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya cancanci godiya shi shi kaɗai tare da girmamawa, mai tarin alkhairai wanda cikin alkhairansa ne ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali. Shirin da yake kira yake fatan mu yi aiki da hankulanmu domin mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. Domin yana daga hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya fifita ɗan adam da hankali akan sauran halittu, saboda mu ci wannan ribar da shi, wato mu tsira da a duniya, mu tsira da lahira, mu tsira a lahira. Domin aiki da hankali shine wanda yake kuɓutar da mutum, ya tsiratar da shi, ya nesantar da shi yin nadama a cikin rayuwarsa ta duniya, haka ma da yin nadama a rayuwarsa ta lahira. Allah ka ba mu ikon mu aiki da shi, amin. To shirin da ya gabata, kamar yadda na alƙawarta, insha Allah sai yau zan ƙarasa shi a shiri na gaba. Muna magana ne akan aya ta 79 cikin sautin Nisa, wadda muke kira, ma'ana muke kiran kanmu da kanmu, mu musulmai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gata da musulunci, ya aiko mana da babbar kyauta, shine Alƙur'ani, ta hanyar annabin da babu irinsa, wato shugaban annaba da mursalai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gata kan gata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, mu yi aiki da hankulanmu, mu fahimci me Allah yake faɗa a cikin wannan aya. Mi nazari, kowa ya nazari shi kaɗai, shi da me ya aiki da hankalin shi, ya zauna ya zurfafa tunani. Domin idan muka yi aiki da wannan aya, muka zurfafa tunani a kai, muka yi tadabbur, to insha Allahu za ta amfanar da mu, za ta amfanar da wanda yake kusa da mu, za ta amfanar da al'umma, sannan kuma amfaninta mai faɗi ne a duniya, haka ma kuma a lahira bai da iyaka. To kamar yadda kuka sani, wannan aya ita ce abu faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'a fa min nafsik. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin alƙur'aninsa cewa abin da ya same ka na daga mai kyau, wato daga ni'ima, duk wata ni'ima da ta same ka, ta same ni, ta samu kowa, fa min Allah, daga wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk wani alkhairi in ya samu mutum, to Allah ne ya bashi. Haka Allah yake. Ma'abutan shirin tashar Markazin Tarbawi sun san wannan ma'anar a cikin Ma'ana jerin sunayen Allah subhanahu wata'ala da suka ji ma'ana sharhinsu, takaitaccen sharhinsu, sun san cewa Allah shine Al-Karim, shine Al-Akram, shine Ar-Rahman. Saboda haka, haka Allah yake, alkhairansa suna zuwa wa bayi kai tsaye ba tare da sun yi masa komai ba. Asalan haka yake abin. Sannan kuma idan suka yi aiki na ƙwarai, shi ma dalilin wannan aiki na ƙwarai za su samu alkhairai daga wurin Allah subhanahu wata'ala kai tsaye. To haka dukkanin ni'ima da muka samu daga wurin Allah ne. Allah subhanahu wata'ala sai ce wa ma asabaka min sayyi'a fa min nafsik. Abinda kuma ya same ka na daga abu mai muni, mummuna, wato bala'i, musiba, fitina, fa min nafsik, daga gare ka ne, kai ka jawo wa kanka. Amma alkhairai Allah ke badawa. In mutum ya jawo wa kansa kuma, bismillah. To saboda haka na yi bayani a baya game da hasana, wato ni'ima, kamar yadda malamai suka ce ma'ana ni'ima kenan hasana, kuma ne maga bayani akan sayyi'a. Har na tafi na tafi ga cewar idan mutum Allah subhanahu wata'ala ya bashi ‘ya'ya, wannan ni'ima ce kai tsaye daga wurin mahalicci. Wa aka taɓa ganin ya sai ‘ya'ya? Duk inda aka ba aka dawo, Allah subhanahu wata'ala shi yake halitta. Duk inda aka je aka zo, Allah subhanahu wata'ala shi yake bayarwa. Wa aka taɓa ganin ya saka kuɗinsa ya sai ‘ya'ya? Babu. Saboda haka wa ya isa ya baka ‘ya'ya in Allah bai baka ba? Babu, shi ke bayarwa. Saboda haka ‘ya'ya a zahirance, wato abinda mutane da masu ilimi da marasa ilimi suka sani cewa shine ‘ya'ya ni'ima ne. Saboda idan aka baka ɗa naka ne, ba wanda zai zo ya claiming cewar ɗansa ne, a'a, babu. Da haka wannan mallakin mutum ne. Mutum zai iya sarrafa ɗan nan, kuma ɗan nan zai iya taimaka iyaye ga farin ciki kuma abubuwa dai daban-daban na alkhairan Allah. Wannan a al'adance kowa ya san wannan, a zahirance kowa ya san wannan. To abinda kuma wasu ba su sani ba, ma'ana waɗanda ba su da ilimin shari'a ba su sani ba game da 'ya'ya, shine Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyaye 'ya'ya ne, wato bayan wannan farin cikin da za su yi na sanyin ido, wato wani alkhairi ne. Abinda nake ta maimaita tamkar ka ce shaya ce, ƙaruwa take, ƙaruwa take, bunƙasa take, bunƙasa take yi. Subhanallah, wato kawai an baka sos, subhanallahi, kawai dan ka arzurta, dan ka arzurta arziki hawa, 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 hawa. Subhanallah. Haka Allah subhanahu wata'ala a taƙaice kenan nake faɗa ya yi mana alkhairi da 'ya'ya. To saboda haka duk wanda ga 'ya'ya sun fanɗare, sun kangare, ya rasa yadda zai yi ya yi da su, famin nafsi, shi ya jawo, shi ya jawo. Wajib akan duk wanda zai je ya aure, ya je da mace ne da namiji, iyaye su tsaya musu akan cewar wannan ya je ya san cewar me zai yi. Ita ma wannan matar da za a aura ta je ta san me za ta yi. Akan ganin damarta za ta yi aure ko akan al'adarta za ta yi aure? A'a, ko kuma akan wani tsari ne na wanda ya halicci sammai da ƙasa ya halicce su. Wannan shine asalin. To mutum ya yi aure saboda al'ada, sannan bayan wannan bai da wani abu da shi na sani game da abin da shari'a ta tsara masa yi wannan rayuwar saboda ya ci ribarta. Babu.
Ga kuma aiki ƙatoto da yake gabansa, saboda mene? Possibly ya zama next year bayan aure mutum ya kuma me an bashi wani takalifi, an kallafa masa kuma me raino, ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya ba da arzikin ɗa ko ya. To ya za a yi da wannan? Ya za a yi da wannan? Wannan kawai irin wani littafin tarbiyya na buɗe, sai kawai na tsaya nake tunani. Nace an muna yin kuskure, kuskure babba. Nace to subhanallah, da ake ta magana a ƙasar Hausa, don Hausa ce wannan, a ce tarbiyya ta ‘ya ta uwa ce, ba ta uba ba ce. Shi uba aikinsa kawai ya kawo kayan mai gina gangan jiki. To idan aka faɗa haka, to ita uwar macen waye koya mata tarbiyya? Ni kaɗai na zauna ina tun na ce to waye koya mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye koya mata? Ni kaɗai na zauna ina maganan nan. Na ce ko ana tunanin wannan gwagwagwa da za ta yi na ɗaukan ciki, da wannan sauke cikin da za ta yi, da dafa abinci da za ta yi ta bawa, da shayar da yaro da za ta yi, da wanke shi da za ta yi, ma'ana ta mai da shi fes fes, da kuma abinci da za ta dafa ta bashi, shine tarbiyyar? To in ko ba shine tarbiyyar ba kaɗai, to waye koya mata? Ko ita Allah musul ce? Ranar na zauna kawai nake tunani, nace don haka muka samu matsala mai zurfi. Yanzu al'amari subhanallah, in kana mu'amala da mutane sai dai kawai ka zama bebe. Saboda har in za ka buɗe littafi ka ga ga abin da yake daidai, kuma ka zo kana mu'amala da mutane waɗanda yanzu muke tare da su, to sai dai ka zama bibi. In sai dai ka zama bibi. Kafin ka furta wata kalmar mata nasiha, an kuma yin wani abu guda 10, sai ka rasa me za ka ci, me za ka ci, saboda me? Ba tarbiyya, ba tarbiyya, ba mutunta mutane. Ranan nan ina tsaye, muna tsaye, ina tsaye a junction, subhanallahi, sai wani bawan Allah irin ya ɗauko haka buhunhuna a bayan shi guda biyu, akwai abu a ɗaya a gaban shi a mashin yake, sai na bayan shi shi kaɗai ne, sai buhunhunan bayan shi ya zame irin zai faɗi, sai ya fakin. Da ya fakin ya rasa ya zai, yana ta gyarawa ta bayan shi, ga kuma gaban shi da kaya. Wani mutum ya zo wuce sai ce dan Allah zo ka gyara min. Wallahi bai gyara masa ba. Ban ji maganan da ya faɗa ba, wata magana ya faɗa masa kamar ta isgilanci, saboda na ga shi wanda yake kan mashin ɗin yanda yake mayar da irin yake mayar mashi da magana. Bai gyara masa ba, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce har mun zo nan kan, har mun zo kan wannan layin? Ka ga mutum yana buƙatar taimako, just kawai zaka wuce ka gyara masa kayansa. Abin da na sani ko a watanni a 'yan shekaru ɗaya biyu baya, ai ko mutum ka gani irin kamar misali kayan shi ya faɗi yana tafiya, za ka yi maza ka je ka ɗauko ka bashi. Kafin ma ya sauko ma ya zo ya ɗauka, za a yi maza a ɗauko a bashi. Ga ka ga mutum ka nemi taimakonsa, kawai sai ya wuce. Ba tarbiyya, ba faɗa wa babba magana mai kyau, zuciya a fusace, kowa zuciyarsa a fusace. Ƙarami ba zai girmama babba ba, shi babba ba zai ja mutuncin shi ba, kawai an zama kamar wani garken dabbobi. Ba tarbiyya. To haka ya zama wajibi uwa ta tumi ta koyi tarbiyya kafin ɗa ya zo. In ba haka ba ta cutu, miji ya cutu, sannan ɗa ya cutu, al'umma kuma sai ta cutu. Ba ga shi na abin da muke ciki ba. Saboda haka sai mu ɗauki hanyar gyarawa. Allah ya taimake mu, mu musulmai ne. Allah ya ba mu baiwa daban-daban. In dai zaka gyara, Allah subhanahu wataala zai taimake ka. To don haka duk lokacin da mutum ya je ya samu fanɗarewar yara, daga gare shi ne, saboda shari'a ta yi ta faɗa maka ya za ka yi ka bi ka saita wannan yaro da taimakon Allah.
Kafin lokacin da ba zai iya saituwa a lokacin nan ba. Kamar bayanin da malaman tarbiyya suke, daga haihuwa zuwa shekara 7 shine lokacin da mutum za a iya saita shi. In ya wuce wannan shekarun, sai Allah, ko zai saitu sai da hawaye, sai da jan ido, saboda a lokacin ya waye, a lokacin ya fahimci wasu abubuwan da ba a so ya fahimta sai an gina shi. To ba gina shi ba, rana tsaka aka tashi kawai ba foundation aka ce za a yi gini. Ana so a yi masa wani foundation, irin solid foundation. Idan aka yi masa, sai a zo kuma, subhanallah, sai kuma a dinga yi a haka gradually gradually, sai zama ya tashi a miƙe da taimakon Allah. To babu wannan, sai zama cewar abin da yanzu muke yi from haihuwa ɗin nan to 7 years, kawai abin da ake za ga cewar kaman gurɓata yaran ake. Da haka suna wuce wannan 7 years ɗin, sai me? Sai fafatawa, sai fafatawa tsakaninsu da me? Tsakaninsu da iyaye, saboda an gurɓata tarbiyyarsu, an me an ƙosar da su da kallon abubuwa daban-daban daban-daban, sun adapting ɗabi'u daban-daban daban marasa kyau. Idan aka ga lokacin cire musu wannan ɗabi'un a sa musu wani, lokacin da suke da sanyin su ma ba a iya sa musu ba kafin su zafi, ba zai yiwu ba. Ɗabi'u sun riga sun shiga cikin jikinsu, an bar su sun haɗu da yara barkatai, kowa ya exchange ɗin haka ɗabi'u marasa kyau. Ba a nufi Allah da su ba, ma'ana ba a yi nufin cewar waɗannan yara a tashe su su zama bayin Allah na ƙwarai ba, ba wannan nufi. Kawai yawancin iyaye abin da suke irin ka tashi ɗanka ya zama me, ya zama gatan kansa, gatanka, halas. Kuma gatan duka ana maganarsa ne gatan duniya. In ka ji iyaye suna maganar shiriya, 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 bijiro musu da shari'ar musulunci ka ce su sa 'ya'yansu su yi, za ka ga ƙarya suke yi, ba shiriya suke so ba. Haka ke faruwa. Kawai abin da suke so, abin da yawanci ma a kalmar Hausa aka ɗauka shirya shine kaga yaron ka tsaf, fes fes, baya shaye-shaye, alhamdulillah, baya zuwa irin ya sata a kamo shi baka shi, to alhamdulillah, shine shiryayye. To ba haka ba ne. Sata kala-kala ne. Shiryayye shine mutumin da ya san Allah subhanahu wataala, ya san Annabi alaihi salatu wasallam, ya san shari'a, kuma yake ƙoƙarin bin wannan shari'a, shine shiryayye. Amma zaka ga yaro an kiwata shi, ya tashi ya girma, bai san Allah ba, bai san Annabi alaihi salatu wasallam ba, amma a fuska, a jiki zaka gan shi fes, har ma zai iya respecting ɗinka, ya gaishe ka, ya komai, ba zai sata ba irin satar da za a kamo hannun shi. Haka kuma ba ka ganin alamun cewa yana shaye-shaye, amma bai san yadda zai ibada tsakanin shi da mahaliccinsa ba. To ya za a ci mishi shiryayye? Allah ya faɗa mana shiryayyu a cikin Alƙur'ani. To don haka, subhanallahi, idan ya zama na cewar ɗa ya fanɗare, wannan ba daga wurin Allah ba ne, daga wurin mutum ne. Sai dai abu ɗaya da zan zo nan gaba ne bayani akan shi shine, tana iya yiwuwa iyaye su iya bakin ƙoƙarin su wurin ba da tarbiyya, su bi tsari daki-daki na ɗora yaro akan ya san Allah subhanahu wata'ala, ya san Annabi alaihi salatu wasalam, ya san shari'a, su ɗora shi akan ya implementing da wannan tsarin, sai zama cewar kuma shi yaro sai ya zaɓi wata hanya ba wannan yake so ba. Ma'ana sai ya zama cewar ya bijire wa wannan abu da suka ɗora shi da ya tashi, kuma sannan ya zaɓi wata hanya saɓanin wannan. Ana iya samu wannan. Shi ne mai jarraba, shi ne jarrabawa daga wurin Allah subhanahu wata'ala. To idan wannan ya faru, iyaye sun fita a wurin Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi haka ne saboda wata hikimarsa. Idan Allah ya so kuma, bayan wani lokaci sai ya dawo da wannan yaron hanya. Idan kuma Allah ya rubuta wannan yaron ba shi da rabon shiriya, saboda me?
Baya santa, abin da aka ɗora shi akai baya so, to Allah subhanahu wataala dama baya ba da shiriya ga wanda baya so. In muka ɗauki misali kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, in muka duba wace tarbiyya ce ta kai ta annabin Allah, ballantana ta fita. Gidan da a gidan ake kira zuwa ga kaɗaita Allah, gidan da a gidan ake kira ma'ana akan a san Allah, a san shi, kuma baban shi shine annabi. Gidan da shari'a ta fito. Annabi Nuhu farkon annabi a cikin jerin annabawa, cikin ulul azm, farkon annabin da ya da'awa. To amma idan muka duba me ya faru, duk yanda aka yi, duk yanda ya tarbiyantar da ɗansa, ya ɗora shi akan me kaɗaita Allah, sanin Allah, bautawa Allah, sai ya zama cewar sai zaɓi wata hanya. Baya son wannan shirya, sai ya zaɓi wata hanya. Me Allah ya nuna? Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya raba shi tsakaninsa da mahaifin, ya halakar da shi. To wannan wani abu ne daban, kamar da malaman tarbiyya suke cewa baya faruwa, wata hikima ce ta Allah daban. Ma'ana bai cika faruwa ba mahaifi da mahaifiya su tsaya tsayin daka su yi abin da wallahi al'azima Allah ya ce musu su yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce musu su yi akan ƴaƴansu, sannan ƴaƴansu su fanɗare, ba a samu. Wannan wata hikima ce ta Allah ya gwada, ya jarrabi Annabi Nuhu. Kuma sannan ɗansa baya son shirya, Allah kuma baya ba da shirya ga wanda baya so. Idan mutum yana son shirya, ta Allah zai bashi, sai ya bi hanyar da zai sami wannan shirya. To wannan kenan. Sannan sai mu tafi ga a wannan kenan a taƙaice. Don haka kada mu zargi kowa idan muka ga 'ya'yanmu suka lalace, mu zargi kanmu. Duk nagartan mutum, ko shi ya fi kowa malanta, ko shi ya fi kowa nagarta da mi, in dai ya ga ɗansa ya lalace, shi ya janyo. Kuma kowa zai iya wa kansa hisabi akan wannan, shi ya janyo. Lalacewar 'ya'ya kuma musiba ce wacce ta kai ta kai ta kai ta kawo. Ta fi musibar jinya ta cuta, ta fi musibar talauci. Wallahi babu abin da za ka kwatanta fitinar yara da ita sai kafirci. Musiba ce babba. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da fitinar yara, da lalacewar yara, da gurɓacewar yara, in aka je ana magana da su, maganar ba ta iya jiwa. Tashin hankalin da mutum yake ciki akan lalacewar yara ba ƙarami ba ne. Komai yake da shi baya jin ɗanɗanon shi. Famin nafsi, shi ya janyo. Sannan bayan wannan, kamar yadda na faɗa a baya, yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka wa miji mata, ya mallaka wa mata miji. Ni'ima ce mai zurfi, mai faɗi, auratayya. To, duk lokacin da namiji ya wayi gari ya ga matarsa ta fanɗare masa, ya rasa yanda zai da ita, ta zame masa ƙarfen ƙafa, shi ya janyo. Haka duk lokacin da mace ta wayi gari ta rasa yanda za ta yi da mijinta, ya zame mata ƙarfen ƙafa, subhanallah, an zama ƙiyayya ta juye, subhanallah, sanda ya haɗa su, ma'ana soyayya da ta haɗa su ta tafi, ta juye ta zama ƙiyayya. To duk mutumin da ya wayi gari akan wannan, ya binciki kansa, shi ya janyo wa kansa, amma asalan alkhairi ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya halatta aure, sannan ya bawa miji dama ya zaɓi wacce yake so a lokacin da zai aure. Mutuna ina ta faɗar wannan abin, mu yi wannan nazari, mu zurfafa tunani. Kun ga ba a ba mu damar mu zaɓi iyayenmu ba. Mutum kawai waye gari yake ya ga ga iyayensa, ko yana so ko baya so, iyayensa ne. Sautari zaka ga mutane suna cewa ina ma ba waɗannan ne iyayena ba.
Maybe wasu kafirai, wasu fanɗararru, wasu ya danganta dai, wannan kowa ya san wannan abun. Haka subhanallahi muka wayi gari muka ga Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu da ƴan uwa, ba mu muka zaɓe su ba, a ba mu daman mu zaɓi ƴan uwa ba. Da haka a cikin ƴan uwa zaka ga cewar akwai wanda kuka jitu, akwai wanda ba kwa jituwa, akwai wanda sheɗan yake sarƙafa fitina a tsakaninku. Wani lokaci mutane suna ta maimaita da ma su wane ba dangina ba ne. Wannan da yawa mutane suna faɗa ana ji. Mu duba mu gani. Haka abubuwan suke tafiya, amma mu duba mu ga alkhairin Allah subhanahu wata'ala saboda mutum ya tsira. A ɓangaren aure sai aka ce ka zaɓa. Ba a ce ka zaɓi ‘ya'ya ba, ba a ce ka zaɓi iyaye ba, ba a ce ka zaɓi ‘yan uwa ba, duka baka akai. In mutum zaɓinsa ne da ‘ya'ya, ai zai je ya zaɓo kafatan ɗinsu wanda ba zai sha wuyar tarbiyyarsu ba. To ba baka dama ba. Amma mace fa sai aka baka zaɓi, aboki fa sai aka baka zaɓi, saboda za su taka rawar gani a rayuwarka. To duk mutumin da ya zama cewar ya wayi gari yana kukan zuci, yana kuka akan cewar mace ta fanɗare masa ko miji ya fanɗare mata ko ya so rasa inda za su yi da rayuwarsu, to shi ya jawo. Rashin jin maganar Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma Allah ya riga yayi alkhairi. Alkhairin da yayi ya halatta aure, ina lissafuwa. Sannan bayan wannan ya ba wa mutum dama ya zaɓi wacce yake so. Bayan wannan ya halatta masa ita halalan, lada ma za a bashi. Bayan wannan aka tsara musu yadda za su yi rayuwa. Allah ya kimsa wa ɗan adam ya yi gida, ya mai mallakarsa ne, gidansa ne, daga shi sai iyalin shi. Ko a ce gidan haya ne ɗaki 100, amma dai ɗaki daban ne. Ɗakin daga shi sai iyalin shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan alkhairai daban-daban. Ita ma macen haka aka halatta mata aure, sannan aka ba ta damar sai wanda take so za ta aura, saboda tafiyar tafiya ce mai zurfi. In aka yi ta da wasa za a ga wasa, ana fara ta za a ga sakamakon wasa. Tafiya ce ta gaske, ta zaɓi wanda take so. Sannan bayan wannan ya zama cewar iyayenta sun taimake, da taimakon iyayenta za ta zaɓi mutumin kirki amma wanda take so. Ba a yadda a musulunci a yi wa mace auren dole ba. A ƙa'ida idan aka yi wa mace auren dole a musulunce bai yi ba, ba is rejected, bai yi ba. Don me? Saboda ba so ake ta ƙuntata ba, rayuwa ce ta gaske. Bayan wannan Allah subhanahu ta'ala yi wa mace ni'ima da cewar kafin ta zo a tanadan mata gida, a tanadan mata komai. Sannan miji kuma subhanallahi aka ɗora masa hidimarta tamkar yadda iyayenta suke mata, haka zai ci gaba ko fiye da haka. Wa ya tsara wannan? Ba Allah subhanahu ta'ala ba? To alkhairansa ne. A cikin billions na alkhairan aure ko ɗigo ban faɗa ba. To da haka duk lokacin da abu ya harƙe ya rikice, mutum shi janyo wa kansa. Asalin wannan abin Allah subhanahu ta'ala ya so. Rashin jin maganar Annabi ne alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana hadisi ingantacce, ya ce tunkihul mar'a li arba. Ya faɗa mana yanda mutane suke tafiya a ɗabi'arsu, ma'ana yanda ɗabi'ar rayuwa take tafiya game da auratayya. Ya ce ana auren mace domin abubuwa guda huɗu. Ana aurenta don dukiyarta, ana aurenta don kyanta, ana aurenta don nasabarta, haka ma ana aurenta don addininta. Wato mutane yanda suke gina rayuwarsu a wajen aure, subhanallah, in aka ga mace irin mai kuɗi ce, ana aurenta don wannan kuɗi, ko aka ga mace kyakkyawa ce, ana aurenta don kwaɗayin wannan kyan, ko kuma mai nasaba ce, 'yan manyan mutane irin sarakuna, waye, 'yan kasuwa.
Sannan ana aurenta don addininta. To shi abin da ya umarce ka a shawarce a matsayin annabi masoyinka, mai baka tips ɗin da za ka iya rayuwa lafiya, a shawarce, a hikimance, a subhanallahi, yana mai baka shawara, ya ce fa alaika bi zati din. Idan ana aura dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza, fa alaika bi zati din. Abin da ya baka umarni, ka auri ma abuciyar addini, amma bai hana ka ka auri kyakkyawa ba, amma wajib ta zama ma'abociyar addini. Ba wanda baya son kyau. Bai hana ka ka auri mai kuɗi ban kana so, amma ta zama mai addini. Bai hana ka ka auri mai nasaba ba, amma ta zama mai addini. Idan ba ta da addini, idan ya zama cewar ba ta da addini, komai nasabarta, komai kyanta, komai kuɗinta, a zubar da ita. Ba amfanin da za ta yi maka, sai dai ƙarshe ta ribaciya da ka. Wallahi, wallahi sai mutum ya shiga cikin tsiya ɓangaren imanin shi, ɓangaren rayuwar shi, komai activities ɗin shi, wallahi sai tsiya ta shiga. Sai ya talauci ɓangaren imani, ɓangaren kwanciyar hankali, ɓangaren kamala, komai. Gashi na abubuwa suna faruwa. Gashi na abubuwa suna faruwa. To rashin jin shawara Annabi alaihi salatu wasalam shi yake janyowa aure ya harƙe a rasa inda za a yi. Haka ɓangaren mace, me aka ce? Aka ce da iyayenta, Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa iyayenta. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Ba wai magana ce kawai wai ta wai kawan misali ya faɗi da Larabci, kai kuma ka fassara ta da harshen da kake da ita shikenan. A'a, tana da ma'ana. Yake cewa idan wanda kuka yadda da addininsa, da hulƙinsa, akhlaq ɗinsa, manners ɗinsa, ɗabi'unsa, kuka yadda da shi da addininsa, to ku aura masa. Yace in ba haka ba, fitina za ta tabbata a bayan ƙasa, za ta wanzu a bayan ƙasa, wa fasadin kabir, da ɓarna mai girma. To ba wai kawai kalmar za a yi amfani da ita, a'a, tana da ma'ana. In an yadda da addininsa, me addinin? Sai an san ma'anar addini. In an yadda da hulƙin shi, me hulƙin? Me hulƙin? Akhlaq na al'ada ko na addini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine fa. Bayan wannan kuma a ɗora abin based on so, tana son sa, so kuma na gaske, ba so na sama-sama ba, ba so na gajiya ba, ya zama cewar tana so. To subhanallah. To masu sauraro, lokacin da aka ɗiba wa shirin ya yi, insha Allah a shiri na gaba insha Allah zan ci gaba da bayani akan hakan insha Allah. Kafin na yi sallama, ina fatan waɗanda suke so su san abubuwa irin abin da shari'a take buƙata deeply na aure, da yanayin yadda za a neme shi, da yanayin abubuwan da yake buƙata, suna iya siyan rigakafin matsalolin aure daga Taska Alƙur'ani da Sunna. Idan har a garin Kano suke, yana nan ana saida shi a Gadon Ƙaya, a wani Islamic chemist Zamzam. Yana nan dab da Usman bin Affan, masallacin Malam Jafar, Allah ya masa rahma, ko kuma a zo Alfawaid Comprehensive Academy wadda take Tudun Yola, Kabuga Tudun Yola Gate 4, insha Allah. Waɗanda suke kusa da waɗannan wurare, idan ma suna nesa, za su iya aikowa su mallaki wannan littafi. To fa'idar karanta wannan littafi shine mutum zai san me abubuwa daban-daban masu yawa waɗanda aure yake buƙata kafin a yi shi. Wato shiri ne na musamman aure, ba wai haka kawai da baki ba ne.
Duk da cewa an san ana cewa yanzu al'ummar mu wai ba ta karatu bace, wai ba ta karatu bace. To ta mece ce? In aka ce al'umma ba ta karatu bace, aka ce mutane ba masu karatu bane, ai an gama da su. Ina fatan waɗanda suke da rabo su mallaki wannan littafin kuma su karanta shi saboda ‘'ya'yansu ma su karanta, a ba matasa rigakafi ne na gasken gaske, rigakafin matsalolin aure. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da alkhairansa. Allah ya taimake mu, ya mana tsari da munafunci. Allah ya ba mu gaskiya ya zama abin da muke faɗa a bakunan mu. To Allah ya taimake mu, alkhairan da suke cikin zukatanmu sun fi abin da muke furtawa. Allah ya ba mu ikon mu gode masa akan alkhairin da ya mana akan shari'ar musulunci da aiko mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yayi. Allah ya taimake mu akan ji da bi da fahimta mai kyau. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.